Al'ummata. To ina ga za mu tsaya a nan saboda mu cika da wasu bayanai wato masu ɗan muhimmanci wanda ya kamata jama'a. A satin da ya gabata a nan masallacin na ɗan yi wasu bayanai akan abin da ya shafi matsalolin da al'ummar musulmai suke fama da shi a yau, na rikicin da ya taso tsakanin wato ainihin Amerika da wato ainihin ƙasan Iran, ƙasan 'yan Shi'a. To wannan bayanin fitanta ke da wahala, aka yi ta samun ƙorafe-ƙorafe da kuma maganganu kala-kala. Wani ma bai ma fa shiga ya kalla abin da na faɗa ko ya ji abin da na faɗa ba, ko sai ya yi hukunci, sai ce na goyi bayan Amerika akan kisan wannan kasogumin ɗan Shi'an Sulaimani. To abin da ya sa zan yi wannan bayanin, mutane suna da buƙatar sanin halin da ake ciki akan abin da ya shafi Shi'anci. Kamar yadda Malam Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna ya faɗa a karatu da ya yi sati ɗaya da ya wuce a masallacin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ya ce mafi yawancin mutane sun san Shi'a ne a suna kawai, amma wallahi ban san Shi'a a babin aƙida ba. Kuma akwai wani magana da na yi ɗazu wanda da yawa wanda har ahalus sunna suka ta ganin laifina akan maganan da yi, akan cewa illan da Shi'a ta ma addinin Musulunci, Allah ya ko Yahudu da Nasara ba su yi ta ba. Illan da Shi'a ta ma Musulunci bai kai illan da Yahudawa da Nasara suka ma addinin Musulunci ba. Wani ya ce wai meye dalili? Na ce abin da zai baka dalili, ka je ka karanta littafan su ka gani. Kuma ku kuna nan ne akan abin da ya shafi siyasar ƙasar, amma ba ku san abin da ya shafi abubuwan da ke tafiya a can ba. To abin da nake so zan dan mana haskawa ne dan babu lokaci. Idan da zan yi bayani akan matsala da ta'addanci da tun abin da ke faruwa da yadda Shi'a suka yi girma suka yi ƙarfi cikin ƙasashen musulmai a yau, da kuma ta'addancin da suka yi a jiya da wanda suke yi a yau. Na rantsi da Allah, idan zan maka bayani to duka awa ɗayan nan da muka yi daga fara idar da sallah magariba zuwa yanzu ba zai isa mu cinye bayanin ba, sai an ƙara buƙatan wani ranar an sake zama. Dan akwai wani malami sai da ya rubuta littafi mai suna Shahidina ala Anfusihim, sun shaida akan kawunansu masu 'yan ta'adda ne. Shekaru da dama, wanda kamar shekara ina ga 2 da ya wuce ko ɗaya ne, ku na yi bayani akan abin da ya shafi Shi'a da rikicinsu da kai suka yi a nan yanya. Kuma na kawo wasu bayanai wanda satin da ya gabata na yi abin ne a gurguje. To yanzu bayanin da nake so in yi shine, ni bayanai na da na yi, wanda ya saurara, ba na goyi bayan Amerika ba, saboda ni da Amerikan da su gaba ɗaya duka maƙiyanmu ne nake ɗaukansu, kuma dukkansu dama suke nema akan ahlus sunna. Kuma duk ka je ka bincika duk wani shiri da arna suke a yau ko Shi'a, Allah duk wannan shirin suna yin ta ne don ta kare kan ahlus sunna. Kuma in baka san wannan baka san wannan, a lokacin da aka kifar da gwamnatin Saddam Hussein, a lokacin da George Bush ya tafi ya dirar da sojojinsa ba tare ma da izinin Majalisar Ɗinkin Duniya ba a wancan lokaci, suka kifar da gwamnatin Saddam tare da haɗin gwiwan 'yan Shi'an Iran a wannan lokacin, saboda Saddam Hussein ahlus sunna ne. Bayan kifar da wannan gwamnatin tare da 'yan Shi'an sun goya ma a Amerika baya aka kifar da gwamnatin, har ma suka yi goranta ma Amerika wani lokaci cewa ba dan sun ba da haɗin kai ba, a Amerika ba ta isa ta kifar da gwamnatin Saddam ba. Wani lokaci sukan goranta ma Amerika. Bayan sun kifar da gwamnatin Saddam, abin da nake faɗi, duk wanda ya tuhume mu akan batun kisan da aka mana Suleimani, Kasim Suleimani, yake ganin ya ji haushi, kake ganin bai kamata a yi, sai mu ce to kai lokacin da aka kashe Saddam Hussein mana mataki ka ɗauka? Ba murna suka ta yi ba? Kuma bayan kisan Saddam Hussein din da aka amshi gwamnatin, suwa aka damƙa mawa? Sai aka damƙa ma Shi'a. Sai ya zamanto ga Iran, sannan kuma suke da ikon Iraki. Ahlus sunna suka kaskanta a wannan lokacin. Daga ƙarshe aka za ka kirkiro da ƙungiyar ISIS domin a yi barazana a ce kaza kaza, jihadi jihadi, aka yi ta faman propaganda kala kala. To daga nan bayan wannan lokaci abubuwa sun zo sun tattafi, suka ce ba za su danka gwamnatin ƙasan a hannun wani ahlus sunna kuma ba sai dan Shi'a.
To sai gashi a wancan lokacin, bayan duk wani shiri da ake ta yi, duk wani kisa da ake kai Suriya, Siriya da waye da hannun kan wannan zindikin Suleimani Kasim din. To sannan bayan kisan da aka masa, ina son jama'a, akwai wani karatu da Dr. Sani Rijiyar Lemu ya yi kwanan nan, kuma zan buƙaci duk wanda suke yada karatuttuka na Dr. Sani Rijiyar Lemu da waɗanda suke haiki social media, don girman Allah, wannan karatun da Dr. Sani Rijiyar Lemu ya yi, su yi ƙoƙari su yanko wannan bidiyon su yaɗa ma mutane, don jama'a ba su san halin wani irin kitimurmura ne ma tukunna a wannan yankin ba. Ba su san ma komai mai ke faruwa wajen ba, kawai su shi'a suka sani. Kuma zan zai bayyana, akwai wani bidiyo da ya bayyana, ina ga tun wata 2 zuwa 3, wanda ba mu samu natsuwa a kai mai magana ba, amma tun da matsaloli sun taso, wannan bidiyon yanzu haka muna da ita. Kuma in Allah ya da cikin wannan karatun za a yanka, wanda suke bin shafin za su ji abin da yake faɗi. In kana jin Larabci, malamin Shi'a ya miƙe, ba su san ma ana ɗaukan bidiyon ba, tare da sojojin Shi'a, ya miƙe yana ba da fatawan cewa idan sun tashi, in sun nufi can ƙasan can Baitul Maqdis, kasa farma kowa sai Ahlus Sunna. Yace ku kashe su, sannan ku rusa masallatansu. Suka ce ba su da wani maƙiya a duniyan nan da ya wuce Ahlus Sunna.
أيها الأحبة الكرام، نريد أن نعلمكم أنكم أنتم الآن ذاهبين إلى حرب مقدسة. أنتم الآن ذاهبين إلى سوريا، إلى الشام، لقتل أهل السنة. نعم، أنتم الآن تثأرون من بني أمية. أنتم الآن الشيعة، شيعة إيران، شيعة أفغانستان، شيعة حزب الله. نعم، أنتم الشيعة اللبنانيين والفلسطينيين، أنتم الآن ستذهبون إلى الشام، إلى حرب مقدسة. نعم، أنتم الآن نجهزكم للذهاب لهدم مساجدهم وبناء الحسينيات. وإن كان بين أهل السنة رجال فليتقدموا، ونحن لهم بالساحات. نعم، إن كان بين أهل السنة رجال يريدون أن يدافعوا عن مساجدهم ويريدون أن يدافعوا عن الصحابة، يتفضلوا إلى ساحات النزال. أيها الأحبة،
لبيك. لبيك لبيك.
أيها الأحبة، نحن الآن نتجهز لقتال هؤلاء. هؤلاء أيها الأحبة الآن ملتهين، شاغلتهم الدنيا، شاغلتهم الأموال، شاغلهم القعود. الآن وقتنا أيها الأحبة، الآن وقتنا.
لبيك لبيك لبيك.
نعم، الآن ننكل بالسنة، الآن نثأر من السنة. نعم، نحن الشيعة نثأر من هؤلاء. وقلت لكم قبل قليل، إن كان بينهم رجال فساحات المعارك موجودة.
لبيك لبيك لبيك.
Ba su da wani maƙiya a duniyan nan da ya wuce Ahlus Sunna. Da haka duk wani shiri da kaga Shi'a tana yi, shirin tana yi ne akan Ahlus Sunna. Da haka wannan mutanen da kake gani, ba wai muna maganan don mu Amerika muna ɗaukanta a matsayin maƙiya musulunci, propaganda take ta rusa musulunci, kamar yadda muke ma Amerika wannan kallon, haka muka mai Iran wannan kallon, dan duk inda suke da dama za su kusa. To sai ga shi abin da ya faru garin me, wai garin yanzu da Amerika ta kai musu yaki, ba Iraki ta kai musu yaki, ta kai musu hari ba. Idan da da gaske yaƙin suke so su yi ba munafinci a ciki, ina ya kamata su kai hari? Ba Amerika ba? Sai aka je aka sake diran mai Iraki inda Ahlus Sunna suke, aka kashe mutane da dama a wajen wanda ba ma su ji ba su gani ba. Sai ga jirgin da suka sake harbowa, ɗaya daga cikin ma ɗan Najeriya ya mutu a wajen. Wai suka ce kuskure ne, ta kashe mutane nawa ne ma ta harbo. To ta harbo ya faɗo kan mutane ba su ji ba su gani ba a nan Iraki. Tunda an kawo hari nan, ku sai ku kai musu hari, sai mu gane daga su kuke yi. Yanzu gashi a banza a hofi sun harbo jirgi ta faɗo ta kashe mutane 100 da wani abu, amma ta fito tana cewa kuskure ne. Su sun yadda, su an yadda a su yadda cewa su suna kuskure, mu ba ma kuskure. Yanzu kaddara da Saudiya ne aka yi faru, me kake tsammanin BBC Hausa za su buga da sauran jaridodi? Me kake tsammanin za su buga akai? Amma da yake wannan Shi'a ne, har yanzu baka jin wani kafa da ake yaƙa abubuwan da dama. To wannan yana daga ciki. Sannan Illan da suka yi, zan ba da misali guda ɗaya. Dalilin da yasa na ce sharrin da illan da Shi'a ta ma addinin Musulunci Yahudawa ba su yi shi ba, shine a lokacin da aka samu shekara wato ainihin ta 317 hijiriya. Ko ka san cewa 'yan Shi'a sun kai hari masallacin Ka'aba? Kuma wa ma qaumi Lutin bi ba'id, wa ma qaumi Lutin minkum bi ba'idin. Shekarun da suka wuce uku da suka wuce, turmutsutsu da aka yi a Saudiya, mahajjara suka mutu, suwa suka haddasa shi? Sannan wannan abin da ya faru a shekara ta 317 da shugaban Shi'a Abu Tahir Karamidi ya shiga masallacin Harami ya kashe mahaddata 30,000. In baka san wannan baka sani, wani ba Yahudi ne wannan a garin Makka. Tunda Yahudawa suke al'amuransa, ka taba ganin sun kai hari masallacin Harami? Amma Shi'a sun kai, sun kashe mahaddata guda 30,000, suka musu yankan rago, suka jefa gawakinsu cikin rijiyar Zamzam. Suka wannan ɗakin Ka'abar da kake ganin ta, kyallen da ke jikinta suka yayyaga ta, suka balle ƙofar. Wannan Abu Ɗaya ɗin gaba Karamidi ya zo ya hau sama, duk mahaddata akwai wanda sukan kama kyallen su hau ko za su tsira, ya jawo su a danne a yanka. Daga ƙarshe suka ce wajen da yaƙi. Wannan Hajarul Aswad ɗin da Annabi ya ɗora da hannunsa mai albarka, suka sace Hajarul Aswad ɗin suka yi ƙasarsu da su, sai da ta shekara 22 a hannunsu. Daga ƙarshe suka gina Ka'aba su suka sa Hajarul Aswad ɗin, mutane suka ƙi zuwa aikin hajji wajen. Daga ƙarshe suka sai da Hajarul Aswad ɗin, wanda aka siyar mawa shi kuma ya dawo da ita garin Makka. A shekara ta 317, wani Bayahudi ne wannan ta'adin irin wanda Shi'a suka yi. Ka je ka duba a 1979 abinda Khomeini ya yi a Iran, ta yadda suka yaƙi suka danne wancan gwamnati a nan lokaci, suka kashe ahalus sunna da dama, da wa'inda ba su ji ba su gani ba, suka anshe mulki. Kai da kake cewa wai wa'innan mutanen wai har abin a tausaya musu ne, nan fa shi a fada ake kawai ana yin ta ne cikin jahilci ne, ba a abin da ke tafiya ba. To wannan dai yana daga cikin abubuwan da suka yi. Yanzu wanda zai je ɗakin Allah, ɗakin Allah ya keta alfarmansa, masoyi musulunci ne? Nake addinin musulunci ne. Wanda zai zo ya kalli Nana Aisha ya ce mata fasika. Ɗazu ɗazu na gama kallon wani bidiyo da Yasir Habib yana cewa abin da shi yake damunsa a zuciyar shi shine ya ji an ce ma Nana Aisha sayyida radiyallahu anha. Yace wannan yana bakanta mishi rai. Yace akan wani dalili mutum yadda ta kashe manzon Allah wai ta kashe annabi? Mutum yadda Allah ya ce al-khabisatu lil khabisina wal khabisuna lil khabisat wat tayyibatu lit tayyibina wat tayyibuna limi lit tayyibat. Allah ya ce ulaika mubarra'una mimma yaquluna. To duka wannan yana daga cikin abubuwan da aka haifar. Yazo yana faɗin wannan magana cewa duk mutumin da yake cin ba Aisha sayyada, to billahi lazi ya bar addinin Shi'a, ya yarda ba addinin Shi'a. Kuma a irin wa'annan mutanen mu tsaya muna wani saurarawa wannan Yasir Habib din. To da haka yana da kyau mutane su kula abinda mutumin nan yima mutanen mu ahlus sunna kasan Syria, Sulaimani Qasim, ta'addancin da ya da mutanen da suka rasa rai, da waɗanda suka rasa uwayensu da ubansu, da waɗanda suka rasa mazajensu ta dalilinsa, Allah ya yawa da su. Sannan dan an zo an kai musu hari, wanda wannan rikicin tsakaninsu rikici ne na cikin gida, faɗa ne na cikin gida fa. Kuma ina faɗi ina kalubalanta, inda gaske suke mu ga yau sun kai ma Amerika hari, sai mu gane cewa da gaske suke. Da haka mutane su kula, duk abin da ka gaba mun zo mun faɗa dangane da abin da ya shafi Shi'a fa, mu muna karantan abin ne cikin littafansu, sannan muna ganin kuma abin a aikace. To da haka mu abin da muke faɗi, ya Allah, duk wanda yake nufin addinin Musulunci da sharri, ya Allah ka maida masa da sharrin, Allah ka wulaƙanta shi kowaye. Wannan kawai shine abin da muke faɗi. Yanzu ka'ida ya kamata wayannan mutanen ba haƙuri ya kamata ta bayar ba, ta biya diyan su mana. Ba haƙuri ya kamata bayar ba ta ce wai ta wai kuskure aka samu, ba wani kuskure, da gangan suka yi. Allah ta'ala ka shirye da mu. To don haka wannan yana daga ciki. Allah ta'ala ka shirye da mu ka kuma gafarta mana zunuban baki ɗaya. Ina ga za mu iya tsayawa a nan.
Kuma sauran bayanai, insha Allah lokaci ya bamu, za mu ci gaba da fitar da bayanai akan abubuwan da suke tafiya insha Allah ta'ala. Da haka nan za mu tsaya. Da haka muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.